Abin da ya bayyana gare mu zahiri da shi muke aiki. Ta ƙaƙa za ka ce wai Musa Kamarawa bai isa ya zama hujja ba?
Ya za Yanzu malam, kayi karatu ko da na risala?
Shi Mutawallan.
A'a, tunda ka kira ni zaka ce baka sani.
Ban fahimce ka ba.
Kayi karatun ko da karatun risala a fiqihu malikiya?
Eh, je ga maganarka, in na je wurin nan je.
To don Allah ka gaya mana mai risala me ya faɗa game da adali wanda yake ba da ake karɓar shaida sa.
Malam Usman, akwai shaidar da wanda ya kawo ta ya wuce a bincike ni an matakin shi.
To faɗa mana a karatu.
Musa Kamarawa ya kawo Eh?
Faɗa mana a karatu. Faɗa mana a karatu wannan ka kai ma ra'ayi.
Ne a nake so in ma magana a kai.
To bismillah.
Tsakani da Allah malam, akwai abubuwan da kuna yin su a bisa ga kuskure, ko in ce bisa ga ra'ayi irin naku.
Na'am.
Wanda kuma tsakani da Allah kuna zubdan ma a addini kima ne a wurin wasu mutane da ba su san darajar addinin su ba. Matsayinku na masu da'awa, yana zuwa matsayinku na masu da'awa, abin da ya kamata ku hankalta da shi, ku himmantu da shi, shi at karatu, ko kuma in hatta kama za ku yi raddi a kai, to ya zama na raddi na ilimi, amma ba magana an taɓa wani ɗan siyasa ba ku zo kuna kare shi. Kamata yayi in an taɓa ɗan siyasa ku bar shi da ɗan siyasa. In wani abu ne na addini, wannan tsakaninku da mallamai babu ruwan.
To kafin ka ci gaba, shi malamin da ya taɓa ɗan siyasa, shi ma me zai hana ya ci gaba da karantarwarsa ba tare da ya taɓa ɗan siyasa ba a matsayin shi na malami?
A'a, da ya taɓa ɗan siyasa ƙage ya mishi ko ƙarya ya mishi?
Eh, ni a fahimta ta ƙage masa da ƙarya.
Me a ƙarya cikin Malam Usman?
Eh, kafin mu kai can, a yanzu na gaya ma fahimta ta ne ko?
Eh, to a fahimta ka nake so
Yawwa, to don haka in har shi ma zai bar karantarwa ya taɓa ɗan siyasa, to dole wasu ma in sun aje karantarwa sun taɓa ɗan siyasa, ashe da shi suka yi koyi, ba su yi laifi ba.
A'a.
Abin da kake so kamar ilzami ne nake so in ma da shi. Asali inda shi ma bai aje karantarwa ya taɓa su ba, ya zarge su. Kaga ba ma buƙatar wani har ya aje karantarwar shi ya masa raddi.
To Malam Usman, ina za mu yi da hadisin man ra'a minkum munkaran
Falyughayyiruhu bi yadihi.
Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ya ga munkari ga hili sai ya ja baki yayi shiru.
To ni ma munkari na gari gare shi. Wannan shine wannan hadisin, ni ma shi an madogara ta na ya zama wajibi na a gare shi, saboda annabi ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman. Ni ma abin da na gani munkarin ne a tare da shi, kuma shine nake gyarawa.
To ina so ka haɗa ni.
Ko ko akwai inda aka ce dan ɗan siyasa ne kuma aka zarge shi akan abin da ko da shi mai zargi yana da yaƙini, ni ban da yaƙini, kuma ba zan fito in bashi kariya ba? Akwai inda aka ce kakka ba ɗan siyasa kariya dan yana ɗan siyasa?
Yanzu kai ka yadda ka zauna ka kama ba 'yan siyasa kariya?
A shi ya yadda ya ci gaba da zargin 'yan siyasa ya bar karantarwa?
Zargin su da yake shi ba yana da tabbataccen hujjoji ba, kai kuma baka da hujjoji.
Ni a guri na babu hujja ko guda ɗaya wallahi.
To
Wallahi ban yarda da hujjar Malam Murtala ko ɗaya ba.
To tsaya Malam Usman,
In na gaya ma wata magana ba wannan ba, na yi munafunci.
To na ji magana ka, amma saurari ni. Yanzu da ni da kai na san duk mun yi imani minista na tsaro Bello Matawalle ya siye shanu. Ko baka yi imani da wannan ba kai?
Na yi.
Ka yi imani da wannan?
Eh.
Yawwa, da ni da kai ina tunanin duk mun yi imani minista da baki ne ya buɗe baki ya ce sun ɗauki nauyin ta'addanci don su kawo matsalar tsaro saboda sun ga Jonathan da matsalar tsaro ya ci zaɓe. Ko baka yarda wannan ba muryar shi bace?
A wannan ban ji ba, ban taɓa ji, ban ji ba, a bakin Malam Murtala na ji.
A bakin Malam Murtala ka ji?
Eh.
To ni kuma zan turo ma magana ta shi ƙaramin minista.
To ci gaba.
Zan biyo ka WhatsApp. Na biyu, Bello Matawalle ya sayi motoci ya raba wa 'yan ta'adda.
Eh.
Ka yadda da wannan ko shi ma kana buƙatar hujja?
Wannan duk na yarda da shi, Kuma ko ni na samu kuɗi ina iya saya in ba su.
Inna lillahi, kai ma dai kenan, subhanallah.
Kwarai ko, shi yasa na gaya maka muna da bambancin fahimta ne. Malam Murtala bai yarda da sulhu ba, mu kuma mun yarda da sulhu. Duk abin da Bello Matawalle in dai yayi ne dan a bar zubar da jini.
Ai Mallam Usman, ina ga magana da kai ta ƙare yanzu, in dai har kai ma kana iya ba dan ta'adda mota.
Wallahi ko ni ina iya sayan motoci in ba su in dai suna bar zubar da jinin mutane, wallahi.
Inna lillahi wa inna
Wallahi malam, in dai suna daina zubar da jinin mutane da kama mutane, wallahi rai yafi wannan motocin. Ko ni ina saya in basu. Da haka ban ɗauki sayan motoci da sayan shanu a matsayin illa ba ko ta'addanci ba.
Inna lillahi.
Wannan ni ban taɓa ɗaukar shi ta'addanci ba. Kuma in wannan ne hujjar ku, za ku in ya je kotu sai ya kare. Amma wannan in dai da sunan sulhu aka yi, wallahi ni ba ta'addanci. Ko ni gobe ina da kuɗi, ina iya saye in ba su su bar zubar da jinin mutane.
Inna lillahi.
Domin babu abin da ya kai jini. Annabi ya ce la zawalid duniya ahwanu inda Allah min qatl rajulin mu'minin. Duniya ta gushe gaba ɗaya, ba wai a rasa mota ba, ya fi a gurin Allah sama da zubar da jinin mutum ɗaya. In dai za a ba da mota don maslahar a daina zub da jini, wallahi wannan ni daidai ne a guri na, kuma ni kaina ina iya yin wannan, ba wai Matawalle ba. Wannan shine da haka ku fahimci.
Kana da hujja, kana da hujja akan wannan, kana da hujja akan wannan?
A ƙwarai ko, hujjoji.
To mu dawo ga addini. Yawwa, mu aje magana wacce, mu dawo ga addini. Yanzu ga addini, ina an ka yadda ka yi sulhu da ɗan ta'adda ga addini?
Ga addini?
Eh.
Gurare da yawa a karama kallahu. Annabi ya yi sulhu.
To Malam guda guda ka basa.
To annabi ya yi sulhul Hudaybiyya. Wanda mutanen Makka da annabi ya sulhu da su, ta'addancin su yafi ta'addancin yan bandit. Da ni da kai kuma duk mun karanta sulhul Hudaybiyya.
Eh, haka mu je.
Yawwa, dan haka in har annabi zai yi sulhu da yan ta'adda, arna, mushrikai waɗanda suka kashe sahabbansa, suka kashe mai almajirai, dan me ba za mu yi sulhu da yan bandit da suke kashe mutane ba?
Na'am, ka gama bayanin ka?
A'a, wannan yana daga cikin hujjojinmu.
To dan tsaya nan.
Na tsaya.
Yanzu shi annabi ya yi sulhu da su ne akan matsala ta kidnapping da hoshi da makami, ko akan matsala ta addini?
A kai duka.
Akan kidnapping?
Akan duka, ƙwarai.
Faɗa min sahabi guda da an ka taɓa kidnapping.
A malas, ashe ko baka karatu. Me dalilin da yasa annabi ya hijira ya koma Madina?
Ina zuwa ake dan tsaya wanda sharikaci. Malam Usman.
Almajirinka.
A astaghfirullah, ai babu wannan magana. Da waɗannan 'yan ta'adda yanzu kana iya compare in su da wa'ancan 'yan ta'adda?
A'a, ai kai baka ma gane fikihun ba. Ta'addancin waɗancan ma yafi na waɗannan. Saboda su waɗancan annabi da sahabbai suke yaƙa, waɗannan ko suna yaƙar wasu mutane ne da ba su kai darajar annabi da sahabbai ba. Amma a hakan annabi ya sulhu da waɗancan duk da cewa 'yan ta'adda ne. Ko kana so ka ce ta'addancin su Bello Turji ya fi ta'addancin kafaran Makka da su kashe sahabban annabi, suka ɗaura wasu, suka kashe maza, suka kashe mata, suka kori annabi daga Makka ya koma Madina? Kana nufin ka ce su Turji sun fi su ta'addanci?
Ai Malam Usman, wannan ba za ka taɓa haɗa waɗancan da wagga ba, wallahi ba guda ba ne. Sai dai in ka ra'ayi da sauransu.
To raba su. To raba su.
Kamar ya in raba su?
A mu dai abin da muka sani, wancan ta'addanci ne, wannan ma ta'addanci ne. Bal ma ta'addancin da aka yi wa annabi da sahabbai ya fi wanda ake yi a yau har a ƙare duniya ma, saboda darajar ba ɗaya ba ne.
To annabi da ya sulhu da 'yan ta'adda ya ɗauki dukiya ya ba su, ya ce su bar ta'addanci?
Ai da ka je ka duba sharuɗan da aka yi a sulhul Hudaybiyya, aka rama kallahu.
Kawo a kawo ni na gane. Ni ban karatu ba.
Ai da ka je ka duba sulhun da aka yi a sulhul Hudaybiyya, sharuɗan da suka sa wa annabi sallallahu alaihi wa sallam ma, waɗannan kuɗi da mota da kaza ma ai ba za ma ka kawo su ba. Ai sharuɗan da suka sa wa annabi kuma ya yadda, saboda sulhu, in aka zo sulhu, magana ce ta dama wani iya haƙuri da abin da yake da shi, wani ma ya haƙuri da abin da aka masa, a samu manufar da ake so a cimma ita ce gaba. Sharuɗan da suka sa wa annabi wallahi ba daidai yake ma da waɗannan ba.
Yanzu kai Malam Usman.
Almajirinka.
Su waɗannan 'yan ta'adda an yi sulhu da su, an ɗauki kuɗi an ba su sun walwale, an yi sulhu da su sun walwale, an yi sulhu da su sun walwale. Waɗanda mutane na waɗanda sun ka san ƙima Allah balle su san yi sulhu.
To yanzu kai ne zaka kawo, idan an tuhuma zaka kawo guraren da ai ta sulhu ai ta warwarewa, amma dai ni ina baka hujjar a addinance akwai sulhu ne. Maganar kuma an yi an warware, yanzu wani abu ne kuma shi kuma ka shigo da shi daban.
A'a, ai ba mu musun sulhu. Ko da su waɗannan 'yan ta'adda in za a yi sulhu irin na tsari na addini, to ba mu da sha.
Amma wannan sulhu in na yaudara ne.
To yanzu Iyaka kenan, sai ka ce ba sulhu ne babu ba a addini, sai ka ce wannan kana ganin ya kamata a zo a gyara wannan sulhu, sai ka ba da shawarwari da kai da malaminka, sai ku ba da shawarwarin yadda za a ya dace, tunda kun tabbata akwai sulhu.
Na zalunci ne.
Annabi yayi, annabi ba wai fa nan na fara baka hujja guda ɗaya ne, annabi ba bai da kafiran Maka kaɗai yi sulhu ba, a Madina ma annabi yayi sulhu da Yahudawa, waɗanda Yahudawa ka san cewa a duniya babu mutane mafi sharri kamar su. Annabi yayi sulhu da su dan a zauna lafiya.
To Malam Usman, mu koma ga maganar mu ta baya.
Na'am.
Na cewa kai duk zargin da ake yi ma ƙaramin minista a fahimtar ka ƙarya ne da ƙage.
Eh. Na faɗa a bidiyo na, kafin ka magana ka bari in gaya maka wani abu.
To yanzu
Na faɗa a bidiyo na, na ce in dai waɗannan hujjojin da Malam Murtala ke sawa a mimbarinsa, ya faɗi hujja ya ce daga Bello Turji, ya faɗi hujja ya ce daga Musa Kamarawa, ya faɗi wata hujjar ma ya ce shi Bello Matawallen ne da kansa. In dai wannan ne hujjar da ta sa yake zargin Matawalle, to ni ban yadda da su a matsayin hujja cewa Matawalle ɗan ta'adda ba ne. Amma in aka samu shaida ƙarara Matawalle ya sai bindigu, makamai ya ba wa mutanen nan, ga receipt, ga inda aka siyo, ga lokacin da aka kai, ga waɗanda aka bawa. In aka samu ya siyo harsashi ya ba su, in aka samu ya ɗau nauyi su je su kama wani su kashe wani, ga lokacin da ya faɗa, ga lokacin da aka yi, ga waɗanda kuma aka kama, bar da ja kuma na yadda. Amma duk a bayanan Malam Murtala babu wannan abin da na faɗa. A'a, an sai dusa ne, an sai shanu, waɗannan kuma duk Matawalle yayi ne kuma da yadda kwamishinoninsa gaba ɗaya, da kuma yaddan malaman jiharsa a lokacin, da kuma yadda sarakunansa duka.
To ina zuwa Malam Usman.
Da haka inda Malam Murtala ba matsala yake da ita da Matawalle ba, kamata idi ya zargi malaman jihar Zamfara da sarakunan jihar Zamfara, don Matawallen Maradun bai yi sulhu ba sai da yadda su duka.
Malam Usman, gaba ɗaya maganganunka wallahi ka yi bina'in maganganunka na bisa ga ra'ayinka. Mu abin da ya bayyana gare mu zahiri da shi muke aiki. Ta ƙaƙa za ka ce wai Musa Kamarawa bai isa ya zama hujja ba?
Ya za yanzu malam, kayi karatu ko da na risala?
Shi Mutawallan Ban fahimce ka ba.
Kayi karatun ko da karatun risala a fiqihu malikiya?
Eh, je ga maganarka, in na je wurin na je.
To don Allah ka gaya mana mai risala me ya faɗa game da adali wanda yake ba da ake karɓar shaida sa.
Malam Usman, akwai shaidar da wanda ya kawo ta ya wuce a bincike ni an matakin shi.
To faɗa mana a karatu.
Musa Kamarawa ya kawo Eh?
Faɗa mana a karatu. Faɗa mana a karatu wannan, kaga kai ma ra'ayi.